'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan wani sabon rahoto da ya zo mana cewa rundunar jami'an tsaron jihar Kano sun ci nasarar kama wasu 'yan ta'adda samari guda huɗu waɗanda ba su haura kimanin shekaru 20 zuwa shekaru 22 ba, da laifin ainihin wato ko cakawa wata baiwar Allah wuƙa tare da ɗaukar ta su jefa ta a cikin banɗaki game da sace motar gidan. Wanda wannan abu abu ne mai ɗaura kai ƙwarai da gaske. Ya kamata mu kalli waɗannan matasa mu kuma saurari mai jami'an tsaro suka tattauna da su game da wannan abu da suka aikata, sannan daga bisani mu yi ta'aliki a kai. Zan yi bayani mai muhimmanci ƙwarai da gaske, ya kamata ka tsaya ka kalla har ƙarshe domin samun fa'ida kuma domin mu nemawa al'ummar mu mafita ta hanyar shawarwari.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ranar 14 ga watan 11 2020, misalin ƙarfe 8 na safe, mun samu ƙorafi daga Sabuwar Gandu akan cewa wasu matasa sun shiga wani gida sun yanka matar gidan, sannan kuma sun jefar da ita a toilet, sun sace motar gidan bai Pontiac sun gudu da ita. Wanda bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Musa Umar, tare da basu umarnin a kama waɗannan waɗanda suka yi wannan aika-aika. Sun shiga aiki ba dare ba rana, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu bayan kwanaki 32 muka kama su ranar 16 ga watan 12 2020, wanda za ku ji daga bakin su yadda suka aikata wannan aika-aika. Me sunanka?
Sunana Alamin Muhammad Bello.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
A Kaduna.
To, ba mu labari, ga ka a Bompai, me ya faru?
Mun shiga gidan Yusra ni da abokanai na.
Na'am.
Sai su biyun suka tare mana ƙofa, sai ni da Yusuf muka shiga cikin gidan.
Ina Yusuf?
Gashi nan.
To, ina jin ka.
Bayan mun shiga gidan, sai ni kuma na ɗauki key ɗin mota, muna ƙoƙarin fita tare, sai ita Yusran ta cacimo wannan. Juyo wanda zan yi shi kuma wannan sai ya buga mata wuƙa. Sai muka ɗauke ta muka sata a cikin toilet, sai muka fito muka tafi.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji yayi bayani, tuni bayan mun ɗauke ta mun kai ta asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda daga baya aka mai da ita babban asibitin Malam Aminu Kano, wanda Ubangiji Allah ya taimake mu an mata aiki da dama, yanzu haka ta fara samun sauƙi. Su kuma waɗannan, kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda insha Allah ita ma za ku ji daga bakinta, wanda da zarar mun kammala bincike.
A hakikanin gaskiya abin yana da ɗaura kai, yana da takaici matuƙa. Bari mu ji bayanan ita wannan baiwar Allah da suka yanka, ga ta nan ta fara farfadowa, muka ji.
Yusra Zakariya Khalifa.
Shekarunki nawa?
20.
To, me ya faru?
Wannan wasu ne da na sun yi kaina, sun shigo haka sai suka yi kaina da wuƙa. To, tun daga lokacin ban ƙara sanin kaina ba.
To, yanzu ya jikin naki?
A jiki alhamdulillah, mun gode Allah.
To, yanzu gashi dukansu su huɗu an kama su, kuma motar da suka ɗauka a gidan an samo ta a Kaduna. Yanzu ya kike ji a ranki?
Gaskiya ina jin daɗi sosai.
Me za ki ce da hukumar 'yan sanda?
Ina godiya sosai da hukuma. Ina godiya sosai da hukuma, sannan kuma ina fata a bi min haƙƙina kan abin da suka yi.
To, Allah ya sauke.
Amin ya rabbi.
To, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyauta. A kun ji dai bayanai daga gare su, kuma abin takaicin waɗannan yara waɗanda suka yi wannan aika-aika watakila ma makwabta ne waɗanda aka aminta da su, domin za ku ji suna ambaton sunanta. To, wannan ya zama izina ga sauran al'umma, ka san da wa za ka yi mu'amala. Babban musibar da muka shiga a yanzu, komai taka tsantsan ɗinka kuma addu'a ita ce abin da ya fi muhimmanci, saboda da yawa waɗanda suke irin wannan ta'addancin za ka samu wani ne wanda ka aminta da shi, wanda yake kusa da kai. Kar ku manta da wani abu da ya faru a nan jihar Kano waccan shekarar da ta gabata, inda aka sace wani yaro aka nemi kuɗin fansa, kuma bayan an ba da daga bisani aka kashe shi. Bayan bincike mai ɗan tsayi, a hukumar jami'an tsaro ta ci nasarar kamo mutanen su uku ne ko su huɗu na manta, wanda abin baƙin ciki su masu yin kidnapping ɗin yara ne da suke shiga gidan su yaron su ci abinci su habbaci suke a gidan. An amince da su, an mayar da su kamar 'yan gida. Hakikanin gaskiya a yau mutane sun zama ababen tsoro. Yanzu kama amince da mutum ko da ɗan uwanka ne na jini, gaskiya abin ya zama wani abin tsoro ƙwarai da gaske. Dole ya zama da mutane suna da sirri, suna ɓoye abubuwa. Kar ka sake wani mutane da yawa kowa ya san sirrinka.
Ya san samunka, kuma dole ne mutane su rage facaka da kuɗi domin jin tsoron faɗawa cikin irin wannan tarkon. Ya kamata mu tambayi kanmu, shin me ya haifarwa da al'ummarmu lalacewa irin wannan? Kowa ya riga ya san cewa laifin kisan kai shine mafi girman laifi wanda ake aikatawa a tsakankanin al'umma a kowane zamani, a dokar kowace ƙasa da kuma dokar kowane addini. Duk lalacewar ɗan adam yana da insaniya, wato tausayi na ɗan adam, yana da ɗabi'a ta mutuntaka da tausayi da jin ƙai irin na ɗan adam. Za ka yi mamaki ƙwarai da gaske idan ka duba cewa mutanenmu sun fanɗare daga wancan tsari na mutuntaka sun koma tsari irin na dabbobin jeji. Domin idan muka duba, hatta dabbobi suna da wani nau'i na jin ƙai da tausayin juna a tsakankaninsu. A iya nazarina da hangen nesa na, babban abin da ya jefa al'ummarmu a cikin wannan musiba shine na ɗaya, nisan al'umma daga littafin Allah. Wannan na faɗe shi a munasabobi da dama kuma ba zan daina maimaitawa ba. Nisan mutanenmu daga littafin Allah sakamakon juyawar mutanenmu akan wasanni da fina-finai da waƙe-waƙe shine babban abin da ya fara gurɓata tarbiyya da tunanin al'umma. Saboda 'yan uwa, ku sani cewa littafin Allah shine wanda yake gyara zuciya. Yawan jin karatun Alƙur'ani da saurarar tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa shine zai sa mutum, da kuma yawan jin bayani akan lahira da hisabi da wuta da aljanna, wannan ne zai riƙa wa ɗan adam linzami, ya riƙa tausasa zuciyarsa har ya zamana yana ƙyamatar aikata wasu laifuka irin waɗannan. Don haka dukkan wani tsari da ƙasa za ta yi domin ta kawo ƙarshen lalacewar al'umma, ta ga ta kawo tsaro, hakan ba zai samu ba har sai an samar da tsari irin na addinin Musulunci a tsakankanin al'umma. Ba ina nufin wai hukuma dole ne hukuma ta tashi ta yi ba, domin ne hakan daidai nake da wanda ya je yake ɗiban ruwa da kwando. Amma ina magana ne akan su kansu al'umma ɗin, mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu, mu juya zuwa ga karatun Alƙur'ani da sauraron wa'azuzzukan malamai, mu taƙaita yawan kallon fina-finai da jin kaɗe-kaɗe. Wannan shine babban abin da ya fara juyar da mutanenmu daga littafin Allah, kuma kangarewar mutane daga littafin Allah ta sa aka waye gari mutane suna iya aikata kowane irin zunubi ba tare da wani fargaba ba. Abu na biyu wanda ya yi tasiri wajen lalacewar al'ummarmu, aka wayi gari suna iya aikata irin waɗannan manyan laifuka, kuma hakan yana ta ƙara yaɗuwa ba tare da ƙaƙƙautawa ba, shine halin da gwamnati ta jefa 'yan ƙasa a ciki. A yau gwamnati ta koma gurguzanci. Gwamnati ta maida aljihun 'yan ƙasa talakawanta a matsayin wani asusu da za ta riƙa tatso tattalin arzikinta a cikinsu. Ba ina nufin gwamnati ta dogara da abin da talakawanta suke samu ba, amma ina nufin gwamnatin ƙasar Najeriya tana amfani da samun talakawa wajen uzura musu, wajen karɓar haraji, wanda wannan harajin musamman a nan jihar Kano babu shakka ya ƙara tsanantawa talakawa ƙwarai, al'amura sun ƙara yin tsamari. Baya ga haka, idan muka duba me ya haifar da tsananin tsada ta kayan masarufi a ƙasarmu Najeriya, rufe boda shi ya haifar da tsada? Babu shakka rufe boda ɗaya ne daga cikin dalilan da suka janyo tsada a Najeriya, amma ba shi ne haƙiƙanin abin da ya janyo tsada ba. Haraji mai tsanani wanda gwamnati take karɓa daga masu kuɗi, hakan ya sa gwamnati ba sa hucewa akan kowa su fanshe sai akan talaka wanda yake bai ji ba bai gani ba. Duba da wannan ne ya sa wasu mutane suke hasashen cewa matsanta karɓar haraji mai tsanani a hannun 'yan kasuwa wani yunƙuri ne na sanyawa shi kansa talaka haraji ta bayan gida, wato indirect tax, wato talaka bai ji ba bai gani ba, ba a zo an yi sallama da shi an ce biya haraji ba, amma kuma yana biyan harajin ta cikin aljihunsa a lokacin da yake ƙoƙarin siyan wani abu na kayan masarufi a cikin kasuwanni. Domin da zarar an tsanantawa 'yan kasuwa, 'yan kasuwa babu kan wanda za su fanshe sai akan talaka. To irin wannan yanayi na tsananin rayuwa da matsatsinta ya sa zukatan talakawa sun gurɓace. Domin talaka zai ci ga cewa komai ya zama na kuɗi, magani sai ya siya, karatu sai ya siya, komai da na ka sani na rayuwa babu wani abu wanda gwamnati take ba wa talaka a matsayinsa na ɗan ƙasa a matsayin kyauta. Komai sai ya siya da kuɗi mai tsada, kuma kullum tsadar hauhawa take. Babu wani abu da za ka siya a jiya akan wani farashi face in ka ƙara sati guda ko biyu ko wata ɗaya sai ka samu wannan abin ya canja Daga mataki na ƙasa zuwa na sama, ma'ana farashin abin ya ƙara hauhawa. Haka ƙasarmu Najeriya ta koma, babu wani abu face na kuɗi ne. Hatta gwamnati ba ta da wata alaƙa da tsakaninta da talaka akan wani abu face sai kaga kuɗi sun shigo ciki. Sawa'un wannan kuɗin da sanin gwamnati ake karɓa ko ku a'a, ba da sanin ta ba, ba da yardarta ba. Wannan ya sa talakawa su ma zuciyarsu ta birkice, sai ya zamana suna neman kuɗi ta kowane hali. Domin tsananin rayuwar da talakawan Najeriya suka tsinci kansu, wani tsanani ne da aka wayi gari an ɗora wa talakan Najeriya mutum ɗaya buƙatun mutum 10. Me nake nufi da an ɗora wa talakan Najeriya mutum ɗaya buƙatun mutum 10? Domin abin da mutane 10 za su cire na arziki su sai kayan masarufi a shekarun baya, shi talaka yake cirewa shi kaɗai ya sai iya abin da zai ci na yininsa ko kuma yau da gobensa tsakaninsa da iyalinsa. Hakikanin gaskiya, in har rayuwa ta koma haka, babu shakka mutane za su riƙa nemawa kansu mafita ta kowace hanya. Mafi ƙarancin mai rauni daga cikinsu shine wanda zai iya taƙaituwa akan ya bi wata hanya ta yaudaran mutane, wato ya damfara. Amma masu ƙarfin hali daga cikinsu sukan yi amfani da ƙarfin tuwo ko ƙarfin makami ko da wasu salo na yaudara su karɓi kuɗi a hannun mutum ta hanyar kidnapping ko ta hanyar fashi da makami da dai abubuwa manya-manya na laifuka wanda ɗan adam zai iya aikatawa don ya ga ya sami kuɗi a wannan duniyar. To saboda haka muna kiran hukuma da ta ji tsoron Allah, ta ƙara sauƙaƙawa 'yan ƙasa, a ƙara sauƙaƙa al'amura.